Kuna kallon mu a cikin shirinmu na Daga Titi, inda za mu fira da ɗaya daga
Sunana Abubakar M. Abdulkadir, Talatan Mafara.
Malam Abubakar, wani irin me za ka ce dangane da wakilcin ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara da Anka a wannan lokaci da doka a majalisa?
To, a cikin wannan lamari mu al'ummar Talatan Mafara sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda al'amari na wanda ake tunanin cewa na farko bai iya ba, an ture shi an kawo wanda aka ganin cewa waye yana zai iya kai motion ɗin al'umma a majalisa. Amma sai ya zamto al'amura da sun bi sun lalace, wanda tun da ya tafi ba wani motion da za a cewa ko wani program ga ya gabatar wa al'umma, sai ko kuma a matsayi na wakilin yanki na Mafara da Anka. To mu ba za mu iya ce akwai guda ba.
Yanzu wani irin kira za ka yi zuwa gare shi?
To, muna kira ga Honorable Isa Mamman Anka da ya juyo al'umma ta yi da irin yanayin halin da suke ciki, tare da gabatar da motion akan halin da Talatan Mafara take ciki da Anka. Saboda in bai wayo ba, to ba sadda majalisa za ta sana halin da yake ciki, yanki da yake ciki, kan nan lokaci ba ma, musamman ma mabiya ne su kansu suna nan ma daga mai zagi ne sai mai Allah ya san musu sai mi.
Tambayar mu ta ƙarshe, me za ka ce ya mai da hankali a kai ne? Wani kira za ka yi ya mai da hankali a kan al'ummar da yake wakilta ta Talatan Mafara da Anka?
To, kira na garai bai wuci cewa matasa ba. Matasa su ne ƙarfin gwiwa duk wani abu wanda ake son a cimma nasara. Muna da waɗanda sun yi karatu, akwai certificate, akwai kuma damar da ya kamata su su yi amfani da ita ta samun matasa aiki, amma ba ko ɗai daga cikin waɗanda sun ka wakana a wakilcinsu. Don haka kira na gare zuwa da Allah ya taimaka ya kula al'umma matasa.
Masha Allah, mun gode.